Karatu na 40. Magajin Wilberforce sabon salo. Muryar system ɗin da ƙarfi ta bayyana a cikin kansa. Kusan za ka iya cewa ma ihu system ɗin yake, kamar ya masa ƙara cewa ya yi maza-maza ya yi abin da yake so. Ka samu sabon sinadari. Maza taɓa waɗannan shukoki domin system ya zuƙi sinadari. Ka samu sabon sinadari. Maza taɓa waɗannan shukoki domin system ya zuƙi sinadari. Ahmad ya ɗan yi jim tare da buɗe ido. Za ka iya cewa ɗan tsayawar da ya tsawon daƙiƙu tun da idon kowa a kansa yake, tuni kowa ya fuskanci halin da yake ciki. Wasu suna tunanin tun da dai bai taɓa shigowa cikin wannan gona ta ganyayyakin magani ba, to tabbas ba abin mamaki ba ne don ƙanshin ya ja kansa. Saboda wannan ƙanshi ma za ka ga har ɗan katanga aka yi aka rufe aka kuma sa raga-raga wadda ba ta barin iska ta shigo daga sama. Hasken rana zai shigo domin ya taimaka wa tsirran su ci gaba da yaɗuwa. Daɗin daɗawa, wanda suke aiki a wajen su kansu ma'abota izza ne na musamman waɗanda suka je babban makarantar da take daular Wilberforce suka karanci harkar renon waɗannan tsirrai, domin ba ma kowa ba ne zai iya kula da waɗannan shukoki. Za ka iya cewa kuɗin da Alhaji Saminu ya zuba a ɗan wannan mita 300 da ya yi wannan shuka kusan ya fi kusan kuɗin da ya zuba a wajen kilomita 1.5 na wancan abinci da gama garin mutane za su ci. Tabbas wannan waje ne wanda Alhaji Saminu yake ba wa muhimmanci sosai, kuma ganin cewa wajen ya ja hankalin Yarima Ahmad, wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Za ka iya cewa kamar bawa ne wanda ya yi wani abu wanda ubangidansa ya ji daɗi. Duk da yake cewa alaƙar da take tsakanin Alhaji Saminu da masarautar garin za ka iya cewa alaƙa ce ta abota, irin alaƙar da take tsakanin masu kuɗi da masu sarauta. Amma kuma Alhaji Saminu ya riga ya san cewa yariman da yake gabansa ba wai gama garin mai sarauta ba ne. Mutum ne wanda yake da jini, jinin Wilberforce. Shin idan ya ci gaba da zama a tare da shi ba hakan yake nufin shi ma zai iya shiga rigar Wilberforce ba kenan? Saboda haka dai Alhaji Saminu za ka iya cewa mutum ne wanda yake da zurfin tunani da kuma dabara ta kasuwanci, domin ubansa ba kowa ba ne, asali ma tun yana ƙarami ya mutu. Da a ce ba shi da dabara da hangen nesa irin wannan, da bai kai matsayin da ya kai ba. Ranka ya daɗe, waɗannan shukoki su ne waɗanda nake niyyar daga zarar nan da sati 1 zuwa 2 sun riga sun gama zuƙar hasken rana isasshe, zan sa a ciro su a kawo maka su saboda dai mu ƙara a kasan da za mu siyarwa da ƙungiyoyin magani. Ranka ya daɗe, ina ganin da dama ma daga cikinsu yanzu sun isa sun yi. Yayin da yake ta wannan magana yana ɗan fadanci, Ahmad ba jinsa yake ba, za ka iya cewa kawai ihun system ne a cikin ransa. Na farko dai wannan ne lokaci na farko da system ɗin ya fusata. Za ka iya cewa tun dai zuwansa wannan duniya sai Ahmad ya riga ya ci abu. Bayan ya ci shi ne system ɗin zai lalubi sinadarin. Amma a yanzu system ɗin kai ka ce wata mayunwaciyar kura ce ta ga nama soyayye a gabanta yana ƙanshi. System ɗin ya riga ya rikice, kawai babu abin da yake so illa dai Ahmad ya yi maza-maza ya taɓa wannan shukoki. Shin hakan yake nufin system ɗin zai iya ma zuƙar sinadari kenan ba tare da Ahmad ya riga ya ci wannan sinadarin ba? To amma kuma idan da haka ne, me yasa tuntuni bai bayyana ba? Amsar dai guda ɗaya da Ahmad zai iya tunani shine system ɗin yana da zaɓe. Yawanci gama garin abinci irin wanda Ahmad yake ci system ɗin bai damu da shi ba. Za ka iya cewa yanzu ne kaɗai system ɗin ya ga wani abu wanda ya ja hankalinsa, yake kuma jin cewa wannan abun ya isa ma ya zuƙe shi ba tare da Ahmad ya ci abincin ba. Ahmad ya ɗan yi jim, akwai matsala. Zarar ya taɓa wannan iri, to fa akwai ma matuƙar yiwuwar system ɗin ba ma zai jira Ahmad ya ba shi umarni ba, zai zuƙe waɗannan Tsirrai. Hakan zai jawo matsaloli da dama. Na farko, zai iya fallasa sirrinsa, domin dai akwai mutane da yawa. Shi kansa Alhaji Saminu ya taho da wajen masu take masa baya kusan mutum uku wanda suke kula da cikin wajen. Daɗin daɗawa, mutanen nan da suke wajen nan sun riga sun je babban birnin Wilberforce sun yi karatu. Har yanzu Ahmad yana ji a jikinsa akwai 'yan leƙen asirin Kingsley a cikin garin. Banda wannan, waɗannan mutane da suke cikin wajen babban burinsu nan gaba su kai matsayin da waccan ƙungiyar ta magani za ta ɗauki nauyinsu su je su yi mata aiki. Saboda haka dai ba abun mamaki ba ne don sun riga sun fallasa sirrin da suka gani. Kuma Ahmad baya niyyar kashe kowa da yake wajen don ya san sirrinsa. Saboda haka dai hanya mafi kyau ita ce ya tabbatar wannan sirri nasa bai fallasa ba. Kaga kenan babu yadda za a iya taɓa wannan tsirrai a gaban waɗannan mutane. Matsala ta biyu ita ce, idan ya riga ya yi amfani da waɗannan tsirrai, to fa hakan yake nufi ba masu da komai da za su ba wa ƙungiyoyin magani. Hakan tabbas zai baƙanta wa waɗannan ƙungiyoyin magani. Domin kuwa dai ƙungiyoyin za su ga cewa kamar kawai ya ɗebe gabaki ɗaya ganyayyakin ne na magani ya siyarwa da waɗancan mutane da suka zo daga bayan teku. Kamar ya watsa musu ƙasa ne a ido. Wataƙila da a ce zai tattara waɗannan ganyayyakin gabaki ɗaya da ɗan wanda ya rage a can fada ya siyarwa da ƙungiyar ta magani, ya kuma sanar musu da cewa arnan daji sun lalata ragowar. Tabbas ba za su damu ba, ko da sun damu ba su isa su yi komai ba, tunda dai sun san waye shi kuma sun san jinin Wilberforce ne. To amma idan ya zamana cewa bai ba su komai ba, bayan kuma sun riga sun san akwai komai ɗin nan, daɗin daɗawa tabbas labari ya je musu cewa gonar Alhaji Saminu da take cikin gari arnan dajin ba su taɓa ta ba, ba su ma shigo garin ba balantana su taɓa ta. Saboda haka dai babu wani uzuri da Ahmad zai ba su wanda ba za su kalle shi a matsayin raini ba. Shin Ahmad zai haƙura ne ya haƙura da ba system sinadarin ya kuma ba wa waɗancan ƙungiyoyi na magani? Ba don komai ba dai saboda ya zamanto cewa bai ja fushinsu ba. Ko kuma Ahmad zai rufe idonsa ne ya amfani da wannan sinadarai ya ƙara wa kansa ƙarfi, su kuma su je ma su yi duk abin da za su yi. Ahmad ya ja dogon numfashi, za ka iya cewa tuni ya riga ya yanke shawara a ransa. Komai ma ta fanjama fanjam, wannan gona gabaki ɗaya ta riga ta shigo ƙarƙashin ikonsa. Magana kawai ake ta cewa shi ba akwai ma matuƙar yiwuwar ya ma daina siyarwa da wani waɗannan ganyayyaki na magani. Wani abu kuma da ya ja hankalinsa shi ne, me ya sa waɗancan ganyayyaki waɗanda ya sa aka tattara aka siyarwa da Alabida ba su ja hankalin system ɗin kamar wannan ba? Za ka iya cewa bambancin kawai shi ne waɗannan ganyayyaki sun fi wancan tsarki, sun fi waɗancan ƙarfi da kuma ƙanshi. Yana wajen lokacin da aka auna waɗancan ganyayyaki, wataƙila ko don saboda an riga an tsige su daga jikin ƙasa an adana su, wataƙila sun rasa wani kaso daga cikin ƙanshinsu. Ƙarfinsu kuma ya riga ya narke a kan iska. Amma waɗannan da suke cikin ƙasa har yanzu da ransu, wataƙila har yanzu akwai abin da suke da shi wanda waɗancan ba su da shi. Ko kuma ma dai gabaki ɗaya shukar ba ɗaya ba ce, yadda aka kula da waɗannan ba a kula da waɗancan ba. Ko kuma ma su kansu ganyayyakin suna da bambanci. Domin yawansu ya sa kusan Ahmad ko kaɗan baya gane su. Ya riga ya san cewa ilimi ne mai zaman kansa a babbar jami'ar da take babban birnin Wilberforce, ilimin tsirrai. Za a koya maka sanin waɗannan ganyayyaki, yadda za ka gane su, yadda za ka bambance su idan ka gan su, da yadda za ka shuka kowacce ka raine ta. Saboda haka tunda Ahmad ba shi da wancan ilimin, ya riga ya san cewa zai yi masa wahala ya iya bambance su, idan dai ba wani bambanci suke da shi wanda daga gani a ido za ka iya ganewa ba. Ya ja dogon numfashi kafin dai ya taka gaba ya ci gaba da shiga cikin wannan gona.
Yana iyakacin ƙoƙarinsa ya ga cewa jikinsa ko kaɗan bai taɓa waɗannan shukoki ba. Kuma hakan ya zo masa da sauƙi tunda dai Alhaji Saminu ya riga ya sa an samar da hanya ta musamman wadda mutane za su dinga wucewa ba tare da sun taɓa waɗannan shuka ba. Abin mamaki, har suka kai ƙarshen gona suka gama kewayawa, sistem bai daina yi wa Ahmad ihu a cikin kai ba. Bayan sun fito waje ne Ahmad ya sa aka sallami kowa. Babu kowa a wajen daga shi sai alƙali sai Nusi sai Alhaji Saminu. Suka shiga ɗaki. Ɗakin da Alhaji Saminu yake zama a lokacin da ya kawo wa wannan gona tasa ziyara. Ahmad ya ɗan kaɗa hannu ya sa izzarsa ta rufe gabaki ɗaya wajen, ta yadda sautin da za su yi magana da shi ba zai ma fita wajen wannan ɗaki ba. Wannan gona taka ta yi kyau, tabbas ka yi aiki, aiki wanda yake mai kyau, kuma za a saka maka da daidai irin ƙoƙarin da ka yi. A kan nawa kake ganin za mu iya siyarwa da ƙungiyoyin magani wannan ganyayyaki gabaki ɗaya da ka shuka? Alabda ya ɗan rusuna kamar yana lissafi a cikin ransa, to amma a zahiri ba lissafi yake ba. Kusan tun ma kafin tsirran su fito Alabuda yana da lissafinsa, Alhaji Saminu yana da lissafinsa, ya kuma san haƙiƙanin nawa zai samu, riban nawa zai samu kuma nawa za su siya. Ranka ya daɗe, aƙalla ba a ƙasar ba za mu iya siyar da su daga tsakanin miliyan 3 zuwa miliyan 5. Idan kuma akwai ƙarancin ganyayyakin a kasuwa, za mu iya ƙara musu kuɗi mu samu aƙalla miliyan 6 zuwa miliyan 6.5. Ahmad ya ɗan yi jim kafin ya juya ya kalli alƙali. A je a buɗe taskata, a fito da miliyan 4 a kawo Alhaji Saminu. Alƙali ya ɗan buɗe baki cikin rashin fahimta yana haɗe gira. Shi ma Alhaji Saminun buɗe baki, ya riga ya san yadda ake wannan kasuwancin, ba yau suka fara ba. Za a jira ne su gama nuna, bayan sun nuna za a jira su mutanen da ƙungiyoyin maganin suka turo, su ne za su zo da kansu su zo su duba su kuma faɗi yadda za a cire musu. Daɗin daɗawa, bayan an cire sun tafi da shi, ba fa za su ba da kuɗin ba har sai an je an sayar da wancan maganin. Wani lokacin ana ɗaukar wata 6 kafin ma kuɗaɗen su ƙaraso. Sannan kuma za a fitar da kuɗin haraji wanda za a ba wa masarauta da shi kansa garin, da kuma harajin kan hanya da su kansu waɗanda suka zo suka ɗauka ɗin suka yi jigilarsa, kowa a cikinsu za a fitar masa da haraji. Saboda haka dai ko da an sayar da komai miliyan 4 zuwa miliyan 5, Alhaji Saminu ba zai samu sama da miliyan 2.5 ba. Ita ma masarautar ba ta samu sama da miliyan 1 ba, ragowar da a mutanen da suka yi aikace-aikacen zai tafi. To amma yanzu ga shi kai tsaye ba tare da an bi wancan hanyoyi da wancan dogon lokaci ba. Yarima Ahmad, sarkin wannan gari, ya ba da umarni a kawo masa miliyan 4. Ranka ya daɗe, Alhaji Saminu ya fara magana kafin dai ya ɗan dakata. Haka ne yadda kake tunani, ba za mu siyarwa da ƙungiyoyin magani wannan maganin ba. Ni nake buƙatar su, akwai wanda zan siyarwa. Saboda haka ba ka buƙatar ka sani, ba ka buƙatar ka yi tambaya. Abin da kawai kake buƙatar ka yi shi ne ka tabbatar mutanenka ba su ce komai ba. Dukkanin abin da suka gani ka tabbatar bai fita daga wannan gona taka ba. Idan na ji ko da tari ne, laifin yana kanka. Kai zan kama kuma kai ne za ka yi bayani. Alhaji Saminu ya ɗan durƙusar da kai cikin tararrabi. Ba mutanensa ba ne suke damunsa, a'a, ƙungiyoyin magani. Kusan za ka iya cewa a muƙaminsa babu wani abu da zai faru a cikin garin ba tare da ya sani ba. Saboda haka ya san wancan kasuwanci da aka yi tsakanin mutanen da suka zo daga bayan teku da kuma Ahmad. Ya riga ya san cewa wannan gona tasa kusan ita kaɗai ce ta rage wadda za a iya kwantarwa da ƙungiyoyin maganin hankali da ita. Babban matsalar shi ne wataƙila a baki za ka ji an ce ƙungiyoyin magani, to amma a zahiri ƙungiya ce ta ma'abota izza manya-manya, banda kuma manyan ma'abota izza waɗanda suke abota da su. Kusan duk wani sarki, duk wata daula Duk wani ma'aboci izza yana buƙatar magani, wataƙila don ya warkar da ciwo, wataƙila don ya ƙara saurin zuƙar izzarsa, wataƙila don ya ƙara gyara fasaharsa. Akwai ma fasahohin da ma ba za ma ka iya karɓar horo ka ƙware a su ba sai da magani. Kusan ƙarfin ƙungiyoyin magani ya kai matakin da babu wani mutum wanda baya jin maganarsu. Su ne suke kaiwa hatta daular ta Wilberforce da manya-manyan 'yan majalisa Sarki Arion magani. Hatta maganin da ake amfani da shi a gidan sarauta nasu ne. Hakan ne ma ya sa za ka iya cewa sama da rabin ƙungiyar yana ƙarƙashin daular ta Wilberforce, to amma ba dukkaninta ba. Su kansu ƙungiya ta King's Legend sai dai su ce za su nuna musu yawan sadaukai ma'abota izza da kuma yawan ƙarfin izza, amma in dai magana ce ake ta iko, mutanen da suke taimakon wannan ƙungiya da wanda suke ƙarƙashinta, za ka iya cewa ƙungiya ce mai girman gaske wadda ba mata da sa'a. Saboda haka dai tsayawa gaba da gaba da su ko ma ka sa ƙafa wando ɗaya da su ba abu ba ne ba wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Alhaji Saminu ya riga ya san wannan, saboda haka dai ya ɗan durƙusar da kai yana jira alƙali ya magana, tunda yake shi baya son ya zama shi ne wanda ya wa Yarima inkari. A matsayinsa na ɗan kasuwa bai ma kamata a ce ya nuna cewa ya san abin da yake faruwa ba. Ranka ya daɗe, Yarima, ba ka ganin ya kamata mu ɗan je mu tattauna a kan maganan nan tukunna? Ahmad ya kalli alƙalin ido cikin ido kafin ya juyo ya kalli Alhaji Saminu. Kusan dukkaninsu ya riga ya san me suke tunani. To amma bai damu ba. Ya riga ya shiga faɗa da ƙungiyar King's Legend. Eh, tabbas ƙari a kan ƙungiyar King's Legend idan aka ƙara masa ƙungiyar magani sharrin ya ninninku. To amma kuma a zahiri duk wannan bai dame shi ba. Ya riga ya san cewa in dai har yana faɗa da yayansa Ikenga, to fa kawai ɗan lokaci ne kafin su kansu ƙungiyar maganin su juya masa baya. Kasancewar dai ƙungiyar maganin za ta ga cewa me za ta ƙaru da shi idan ta mara masa baya, kusan babu. Dukkanin kasuwancinsu ba a wannan sashin na duniya yake ba. Sama da kaso 90 na kasuwancinsu yana can tsakiyar daular Wilberforce da sauran manyan ƙabilu. Saboda haka zance ne ma ne kawai na banza Ahmad ya tunanin za su taɓa mara masa baya. To gwanda ma kafin ya jira lokacin da za su juya masa baya, shi ya fara juya musu. Daɗin daɗawa duk ma ba wannan ba, idan da a ce haka kawai ne gari banza, to Ahmad ba zai juya musu baya ba, domin dai shi ma baya son maƙiyansa su ƙaru lokaci ɗaya. To amma magana ce ake ta system ɗinsa yana so. Za a samar da wasu maganinnika, babu wanda ya san ƙarfin maganinnikan nan da za a samar da kuma amfaninsu. Daga yanayin yadda system ɗin yake ta masa ihu a ka, Ahmad ya riga ya san maganinnikan tabbas ba za su zama ƙananu ba. Waye ya san irin ƙarfin izzar da zai samu da kuma ma kalan maganin da za a samar. Saboda haka dai Ahmad yana ji tabbas ba fa zai iya asarar wannan dama ba. Wa ya san sanda zai ƙara samun ta nan gaba. Kusan aka shuka waɗannan tsirrai su kaɗai suna yin wata 5, 6 kafin su fito. Kuma a halin yanzu kusan gabaki ɗaya garin wannan ɗan kewayen na mita 300 shi kaɗai ne ya rage masa. Shin idan ya asarar wannan yaya kenan? Daɗin daɗawa Ahmad yana ji a jikinsa cewa fa a halin da yake ciki babu wani abu mai muhimmanci banda ya ƙara ƙarfin izzarsa ya kuma ƙara ƙarfin mulkinsa. Domin a lokacin da yaƙin zai zo babu wani wanda zai tsaya masa, babu wani wanda zai taimake shi. Idan ma yana tunanin bayan ya ba wa ƙungiyar maganinnika wannan gona za su ji tausayinsa su shigar masa, to tabbas mafarki yake yi. Ba abin mamaki ba ne ba ma don sun ɓata rai sun yi tsaki, kasancewar bai ba su adadin da ya saba ba su ba. To tun da dai kuwa haka ne, har gwanda ma a ce bai ba su komai ba, su je su yi fushin, in ya so su ma su shiga layin King's Legend ɗin, su taru su zo su nemi ransa. Ko ma me ake ciki, Ahmad yana jin cewa idan dai har yana da system kuma in dai har an ba shi lokaci, to fa ba zai je ƙasa ba ta sauƙi, kai ba ma zai je ƙasa ba. Ahmad Ya ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya kalli mutanen guda biyu. Aiki kuke min, shawara kuke bani, shawarwarinku suna da amfani kuma ina jin daɗinsu. To amma abin da nake so da ku shi ne akwai lokuta wanda shawararku ba a buƙatar ta, wannan lokacin yana ɗaya daga ciki. Tunda na ce ka je ka ɗauko wannan kuɗi ka kawo masa, ka je ka ɗauko ka kawo masa. Alƙali ya ɗan haɗe gira kafin dai da sauri ya juya ya nufi ƙofa, ya fuskanci tabbas haƙurin shugaban nasa ya zo ƙarshe. Shi ko Alhaji Aminu jin cewa a maganganun Ahmad ya yi jama'u har da shi, ya san cewa ya gano abin da yake tunani. Saboda haka nan da nan ya risina ya nemi afuwa. Nusi tana tsaye tana kallon komai, bata ce uffam ba. Mu haɗu a karatu na gaba.